Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya shawarci shugaba Bola Ahmed Tinubu kan 'yan sandan jihohi. Sannan kuma ku ji tsohon mai neman kujerar shugaban APC Muhammad Sa'idu Itu ya sake shigar da kara kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka zalika za ku ji shugaban ƙungiyar Niger Delta Edwin Clark ya zargi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da marawa cin hanci baya. Hakan kuma za ku ji ɗaya daga cikin 'yan bindiga da suka kai hari tare da sace fasinjoji a jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna ya shiga hannu bayan shekara 2 da faruwar lamarin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan 'yan sandan jihohi. Shekarau ya shawarci gwamnati kan hana 'yan sanda riƙe makamai bayan tabbatar da su domin takile abin da zai je ya dawo. Sanatan ya nuna damuwa inda ya ce idan aka tabbatar da 'yan sanda ba tare da tsari ba, hakan zai kara aiwatar da 'yan daban siyasa a jihohi da dama. Duk da ya goyi bayan ikirarin 'yan sanda, amma ya yi gargaɗi kan barin jami'insu su riƙe muggan makamai a tare da su, kamar yadda yake a Tribune. Ya ce mafi yawancin 'yan siyasa ne ke ɗaukar nauyin duk wani ta'addanci a siyasa a jihohinsu, kamar yadda The Nation ta rawaito. Tsohon ministan ya buƙaci a yi tsar kamar hukumar Hisba wadda ya yi amfani da su wurin daƙile laifukan al'umma lokacin da yake mulkin Kano. Wannan na zuwa ne bayan shugaban ƙasa da gwamnoni 36 suka amince da kirkirar 'yan sandan jihohi domin inganta tsaro a ƙasar. Wasu da dama sun goyi bayan tsarin kirkirar 'yan sanda, sai dai masu ruwa da tsaki sun kushe yunkurin, inda suke zargin gwamnoni za su yi amfani da su ta hanyar da bai dace ba. Tsohon mai neman kujerar shugaban APC Muhammad Sa'id Itu ya sake shigar da kara kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sa'idu Itu ya buƙaci sake naɗin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC ya yi wa Ganduje a matsayin shugaban jam'iyyar APC. A cikin korafi da ya shigar babban kotun tarayya na Abuja, Itu ya buƙaci ayyana naɗin Ganduje wadda bai halatta ba kuma ya saba dokar ƙasa. Ya kuma buƙaci kotu da dakatar da shi kan ci gaba da kiran kansa a matsayin shugaban jam'iyya a nan gaba, kamar yadda Daily Nigerian ta rawaito. Har ila yau Itu ya kalubalanci naɗin Ganduje, inda ya ce ya kamata a bi tsarin zaɓe ne a babban taron jam'iyyar a matakin ƙasa, kamar yadda Sahara Reporters ta tattaro. Lauyan wadda ya shigar da karar J. Obono Obala da MM Agre sun buƙaci bahasi kan ingancin Ganduje daga arewa maso yamma a matsayin shugaban jam'iyyar APC. Sun buƙaci duba kan kundin tsarin jam'iyyar APC na shekarar 2013 wadda aka yi wa gyaran fuska. A cikin takardar korafin ana tuhumar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, jam'iyyar APC da kwamitin gudanarwa da kuma tsare-tsare. Mai korafin har ila yau ya ce bai kamata bayan murabus ɗin tsohon shugaban APC Abdullahi Adamu a ba Ganduje dama wadda ya fito daga arewa maso yamma. Shugaban ƙungiyar Niger Delta Edwin Clark ya zargi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da marawa cin hanci baya. Clark ya ce Buhari ya kakkaɓawa APC Abdullahi Adamu a matsayin shugaban jam'iyyar duk da zargin badakalar kuɗi. Dattijon ya ce hukumar EFCC na zargin Abdullahi Adamu da badakalar kuɗi wadda bai kamata a bashi kujerar mai girma kamar haka ba. Tsohon ministan ya bayyana hakan ne yayin hira da 'yan jaridu, inda ya ce tsoffin gwamnoni da dama ana zargin su da cin hanci a Najeriya. Ya koka kan yadda wasu 'yan siyasa da suka taɓa badakalar kuɗi ke samun yanci a Najeriya ba tare da ɗaukar mataki a kansu ba, kamar yadda Daily Post ta rawaito. A 2007 fiye da tsoffin gwamnoni da ministoci 15 a gurfanar da su a gaban kotu lokacin Nuhu Ribadu ke jagorantar hukumar EFCC. Daga baya ba mu sake jin komai ba, wasu an tantance su domin tsayawa takarar sanata a jihohinsu. Misali, tsohon gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Adamu an gurfanar da shi kan badakalar naira biliyan 15 lokacin da yake mulki a jihar. Bayan haka ya tsaya takarar sanata kuma ba a sake maganan ba. Daga bisani Buhari ya kakkaɓa shi a matsayin shugaban jam'iyyar APC, in ji Edward Clark. Clark ya ce yanzu akwai 'yan APC da dama waɗanda suke cin dukiyar jama'a dumu-dumu kuma babu wadda yake magana. Ya ce yanzu da yawansu an wanke wasu, su ma suna magana kan cin hanci da rashawa. Sai dai a ka'ida ba shugaban ƙasa ne yake da alhakin ɗaura shugaban jam'iyya ba.
Ɗaya daga cikin 'yan bindiga da suka kai hari tare da sace fasinjoji a jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna ya shiga hannu bayan shekara 2 da faruwar lamarin. Idan za a iya tunawa, a shekarar 2022 ne 'yan bindiga suka kai harin bom kan jirgi, suka yi awon gaba da mutane da dama tare da kashe wasu. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce ɗan ta'addan mai suna Ibrahim Abdullahi ya shiga hannun jami'inta na yaki da masu garkuwa da mutane a ranar 12 ga watan Janairun 2024 a jihar Kaduna. Kakakin rundunar ACP Oluyemi Adejobi ya ce Ibrahim, wadda aka fi sani da Mande, ya amsa cewa shine shugaban ƙungiyar masu garkuwa da mutane da ake addabar babban hanyar Kaduna zuwa Abuja. ACP Adejobi ya ce Mande ya amsa cewa shine shugaban ƙungiyar masu garkuwa da mutane da ke addabar babban hanyar Kaduna zuwa Abuja. Yana cikin manyan 'yan ta'adda irin su Dogo Gide da Bello Turji. Yana da hannu wajen yin garkuwa da mutane, ciki har da ɗaliban jami'ar Greenfield. Ya kasance yana da hannu kusan dukkanin sace-sace da ake yi akan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Haka zalika da shi aka kai harin jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna, amma ya gudu. Mun yi wa 'yan Najeriya alkawari cewa za a kama shi, kuma yanzu ya shiga hannun rundunar, inji shi. ACP Adejobi ya gabatar da Mande tare da wasu mutane sama da 30 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a jihar. Ya kuma nuni da cewa tsare-tsaren tsaro da aka aiwatar kan hanyar Abuja zuwa Kaduna sun taimaka matuka wajen samun nasarori. Ya ce bisa umarnin shugaban 'yan sanda an tura jirgin sama mai saukar angulu ya ringa yin sintiri domin taimaka ta sama ga sojojin kasa daga sojoji, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da ke kan hanyar jirgin ƙasar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.